وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A yau muna Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Darasinmu na tafsiri a jiya muna cikin tattaunawa kan matsalar as-suhutu, wato dukiyar haram bisifa amma kenan, bisifa kasa kuma a ce rashawa. Yawwa, as-suhutu bisifa amma duk wata dukiya haram ana ce mata suhutu.
Na'am.
Yawwa, hadisin Qabisatu ko?
Na'am.
Yace fa ma siwa hunnan mil mas'alati ya qabisatu suhtun ya akuluhu sahibuhu suhtan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wasu mas'aloli na roƙo guda uku, ya ce idan ba su ba to mutum dukiyar haram yake ci, ba yi da bambanci da mai cin dukiyar haram.
Na'am.
Saboda haka ita kalmar suhutu kamar yadda muka faɗa takan ɗauki dukiyar haram. A Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce rashawa suhutu ce. Abinda ake ba wa boka idan ya yi bokancinsa shi ma suhutu ne. Sannan abinda ake ba wa alƙali, wato kuɗi da za a ba shi isti'jal a cikin ƙadiyya. Misali isti'jal a cikin ƙadiyya, kada ya tsaya ya bincike, a yi maza-maza a yanke hukunci, saboda ya riga da an san in an tsaya an yi bincike gaskiya za ta fito. To sai a yi maza a ba alƙali kuɗi a ce maza-maza ya yanke hukunci. To wannan kuɗin da za a ba da shi ne shi ma suhutu ne, al-istijal fil qadiyya. So da haka sannan bisifa amma ita rashawa din, rashawa kuma haramun ce a cikin kowane abu. Yawwa, ko an ce a rishwatu, an tambayi Wahab bin Munabbihin kai, aka ce masa wai rishuwa haramun ce a cikin kowane abu? Sai ce wannan wani karatun ne daban shi ma. Wato shin kowane abu in aka yi, saboda ita shari'a kullum malamin Malam Zubairu yakan yawan maimaita wannan kila ɗarafai ƙasdil umuri zamimu.
Na'am.
Wato duk abin da aka hana to sai kaga kuma an sami wata gaba wadda za ta zo ya zama wannan abin an sassauta shi, kuma yin sama wala Allah ya zama kuma matsala ne a lokacin. An tambayi shi Wahabu aka ce masa wai ita rashawa haramun ce a cikin kowane abu? Sai ce a'a, ba a kowane abu ba. Inna ma tukrahu minar rishwati an turshi litu'da ma laysa laka.
Na'am.
Rashawar da aka ki ita ce wadda zaka bayar da ita a baka abin da ba naka ba.
Na'am.
Wannan rashawar ita ce haramun.
Na'am.
Ko kuma au tadfa'u haqqan qad lazimaka, ko ka ije wani haƙƙi wanda ya lazimce ka, ka ba da rashawar akwai wani abu da haƙƙi ne ka ba da alfarmar wannan rashawar sai da ka bayar sai a ije maka wannan.
To amma sai ce fa amma an turshi litadfa an dinika wa damika wa malika fa laysa bi harami. Amma ka ba da rashawa dan ka ije, dan ka bawa addinin ka kariya, ya zama na baka da hanyar da addini zai kuɓuta sai dai a ba da wannan rashuwar. Ta yi masallaci ne ake ibada a guri wanda yake wato musulmi suna da rauni, sai zamana in baka ba da cin hanci da rashawa ba, ba za a gudanar da ibadar a masallacin ba. To don ka kare addini sai ka ɗauka ka ba da. Wada mika, haka jininka, za a taɓa jininka in baka ba da ba sai ka ba da. Wa malika, haka dukiyarka, za a taɓa ma dukiyarka in baka ba da ba za a taɓa dukiyarka, to shi ma sai ka ba da. Wannan falaisa bi haramin, wanda duk ba haramun ba ne. Imamu Abul Laisi Samarkandi alfaqihu ya ce wa bi hazana akuzu, mu ma da wannan muka yi ruku, babu laifi, inji Imamu Samarkandi wanda aka karanta littafinsa a nan ko Tambihul Gafili ne, ya ce babu laifi a wato mutum ya ba da kuɗi ya kara kansa ya kara dukiyarsa, ko da ku kuɗin nan zai ba da ta hanyar rishuwa ne, in ya zamo ba wata mafita sai ya ba da hakan, sannan zai kara mutuncinsa, sannan zai kara iyalinsa, sannan zai kara addininsa, sannan zai kara dukiyarsa, wannan duka babu laifi. Haka aka rawaita daga sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Shi ma a Habasha, Ethiopia kenan, ya taba ba da rashawa ta dinari guda 2. Yace innamal ismu alal qabid duna dabi. Yace laifi ya tabbata ga wanda ya karɓa ba wanda ya bayar ba. Ma'ana sanda suka yi hijira kenan zuwa Habasha, hijira ta farko, to qadiya ta taba hada shi da wasu a Habasha din, ya zamana dole sai ya ba da rashawa ta dinari 2 sannan a ƙyale shi. Sai ya ɗauka ya bayar, ya ce laifi ya tabbata ga wanda ya karɓa ba wanda ya bayar ba. An fahimta? So da haka duka kamar yadda muka ce dukiyoyi na haram da yawa wanda suke musulunci ya lissafa su duka ana ce musu rashawa. To akwai hadisi wanda aka rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ne ya rawaice shi, ya ce yana lissafa suhutu ko, ya ce samanul kalbi wa maharul bagi wa hulwanul kahini, sai ya ce wa kasbul hajjami, sai ya ce khabisun, rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, kuɗin kare wato haram ne, sai da kare ka ci kuɗin. Sannan maharul bagi, wato abin da ake bawa fasika na fasikancinta, na ladan fasikancinta, wannan shi ma haramun ne. Sannan boka, abin da ake bashi na bokancinsa haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai lissafo da kasbul hajjami, duk da ya bai yi amfani da kalmar haramun ba, ya yi amfani da kalmar khabithun, mai dauɗa ne. To sai malamai suke ganin cewar kamar harkar wanzanci kenan, wato ita ma an layanta ta a cikin wannan layin bata halatta ba. To malamai sai suka yi magana a kai, kamar Al-Qurtubi ya ce abin da yake ingantacce shine wato abin da wanzami yake samu, ai mai yin ƙaho ba daban wanzami daban ba, ai duk ɗaya ne ko? Yawwa, to abin da wanzami yake samu na lada to ɗayyibun ne, halal ne. To ko wa man akaza ɗayyiban la tasqudu muru'atu, ai wanda duk yake cin halal ai mutuncinsa ba zai zube ba, wala tanhaddu martabatuhu, kuma martabarsa ba za ta saraya ba. Yace kuma gashi an rawaita, Imam Malik ya rawaito daga Humayd Dawil daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an masa ƙaho, Abu Ɗaibata yayi masa ƙaho, shine wanzamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a bashi kwano ɗaya na dabino, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a haffafa masa ma daga harajinsa. So da haka Ibnu Abdul Barr Hafizul Magharibi kenan ya ce wannan yana nuni cewar kenan wanzanci, abin da ake samu na wanzanci halal ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sanya kuɗi ko musaya na wani abu da abin da yake ba daidai ba, a ce a yi abin da ba daidai ba kuma manzo Allah ya biya kuɗi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ba zai taɓa Yiwuwa ba. Hadisai da yawa wanda suka zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa hajjami kuɗin sa. To fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum, in suka zo maka kai hukunci tsakaninsu ko ka kau da kai ga barinsu. Ce haza takayyurun min Allah ta'ala, wannan ba da zaɓi ne Allah ta'ala yayi, wanda Imamul Qushairi ya ambata. Kuma ya gabata cewar su Yahudawan nan ahlu muwada'atin ne la ahlu zimmatin. Su sulhu akai da su, ba kafiran amana ba ne. Kafiran amana wanda su ana zaune da su suna ƙarƙashin daular musulunci, komai da namu suke amfani na musulmi. To a wannan su ana karɓar jizya a gunsu sakamakon alfarmar da aka musu su zauna a ƙasar mu, sannan kuma da shauran duk gudanar da rayuwarsu da tsaro da za a ba su da kariya duka, to wannan za a dinga karɓar wani kuɗi. Su ku ahalin wada'a wanda makota ta haɗa, kuna gari muna kusa da kusa, to shikenan mu zo mu zauna mu yi wata yarjejeniya ta zaman lafiya, ba mu cuce ku ba, ku cuce mu ba, za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba, ba za a haɗa kai da mu a yaƙe ku ba, za a haɗa kai da ku a yaƙe mu ba. To sai a rubuta waɗannan sharuɗa, muddin sun lazumci wannan sharuɗa ba su saba alƙawari ba, to suna nan cikin wannan amincin, suna cikin wannan zaman lafiya. Sai in sun saba alƙawari, in suka saba kuma to wannan magana ta ƙare, sai kisa kawai. To da haka a hukunci tsakanin su ahlul muwada'a wannan takhayyiri Allah ya ba da. Yawwa, Allah ya ba da zaɓi, ya halatta a yi musu hukunci idan an so. To su kuma ahlul zimmati fa, su kuma wajibi ne a yi musu hukunci in sun ka ƙara. To Imamu Shafi'i ya yi magana tsakanin cewa wajibi da kuma ba wajibi ba, amma dai shi ma yana ganin in husumar ta haɗu da musulmi to nan wajibi ne. Yawa, in tsakanin kafirin amana da kafirin amana suka kawo ƙara kotun musulunci, to a nan saɓani ne tsakanin wanda suke ganin wajibi a yi musu hukunci da wanda suke ganin shi ma zaɓi ne, ka a iya yi, ka iya cewa a su tafi dai gurin fadansu ko wani malaminsu ya musu hukunci. Idan kuma tsakanin musulmi ne da kafirin amana aka zo, to wannan wajibi ne alƙali ya yi hukunci. Saboda haka wannan shine abin da yake. Saboda haka in an tafi akan haka, kaga masu wannan maganar suna ganin ayar mu kamace ba a shafe ta da wa'anikum bainahum bima anzalallahu, wa'anikum bainahum bima anzalallahu ba ko? To wanda suka tafi a wannan matafiyar suna ganin ayar mu kamace tana nan tana aiki. A cikin ayar akwai magana ta biyu, ita ce wadda suke ganin shi wannan takhyir din, zaɓin nan an shafe shi da faɗin Allah wa anikum bainahum bima anzalallah. Wajibi kan alƙali in suka kawo masa ƙara ya yi musu hukunci. Mazhabin Ada'ul Khurasani da Abu Hanifa da almajiransa da wasunsu, kuma aka rawaita hakan daga Ikrima, ya ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum nasakat ha ayatun ukra. Wannan ayar wata ayar ta shafe ta, wacce ce ayar da ta shafe hukuncin ta? Shine wa anihkum bainahum bima anzalallah. Mujahid yana cewa a cikin Suratul Ma'ida ayoyi biyu kurum aka shafi. Kowace aya a cikin Suratul Ma'ida mu kama ce tana aiki, banda ayoyi guda biyu. Yace faɗin aya ta farko fa kun bainahum aw a'rid anhum, ayar wa anihkum bainahum bima anzalallah ta shafe ta. Aya ta biyu kuma la tuhillu sha'airallahi, ita ma ayar faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum ta shafe ta. Yawwa, saboda haka waɗannan ayoyi guda biyu inji Imam Mujahid ya ce su kaɗai aka shafe a cikin Suratul Ma'ida, saboda an riga an san cewar Suratul Ma'ida tana daga cikin wato surori na ƙarshe da suka sauka. Magana ta uku dangane da ita wannan aya ta wa anikum bainahum bima anzalallah, wato suka ce zai ɗau fuska biyu. Fuska ta farko, wa anihkum bainahum idza tahakamu ilaika, lallai kai hukunci tsakaninsu in sun kawo maka ƙara. Fuska ta biyu kuma da ita dai fassara za ta iya ɗauka, wa anikum bainahum wa illam yatahakamu ilaika, kai hukunci a tsakaninsu ko da ba su kawo maka ƙarar ba. Shikenan Ayar ta ɗau fuska biyu, da isbati da nafayi, ijabi da nafayi, ta wajabta ta kuma iya korewa. To menene abin? To sai a duba wasu ayoyin na Alƙur'ani da wasu hadisan sai su tabbatar da wanne ne za a ɗauka a ciki. To a cikin Alƙur'ani sai aka ga faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. A cikin sunna kuma sai ga hadisin Barra ibn Azibin cewa an wuce ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani bayahude wanda aka dake shi aka shafa masa baki a fuska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ake haddin zina a cikin ku? Suka ce eh haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da malami daga cikin su. Aka zo da shi Ibnu Suriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina haɗa ka da Allah, haka hukunci yake cikin Attaura? Ya ce a'a, kamar yadda hadisin da muka gabatar. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewar kenan ko da ba su kawo hukuncin ba, an fahimta, in ya zamana alƙali ya ji to zai iya yin hukunci a tsakaninsu. Saboda haka matsala ce da yake lafiya tsakanin malamai. Aka ce wa ina kamta bainahum fahkum wa ina kamta fahkum bainahum bil qist, ko in kai hukunci a tsakaninsu to kai hukunci a tsakaninsu da adalci, ma'ana a daidaita duk wani bayude, ba wani rai da yafi na wani rai a tsakaninsu, kamar yadda su suke itikadi cewar Banun Nadiri, bayahudan Banun Nadiri ya fi bayahudan Banu Ƙwaraizata, ta yadda idan Banun Nadiri suka kashe bayahudan Banu Ƙwaraiza, su ba za a kashe nasu ba, sai dai a karɓi diya. In kuma su Banu Ƙwaraizata suka kashe Banu Nadiri, kashe su za a yi. To shine Allah ya ce wa in hakamta fakun bainahum bil qisti, ba wani bayahude da na sauka a Attaura cewar wani bayahudi ya fi wani bayahudi, da haka a yi hukunci a tsakaninsu daidai wa daida. To shine wannan wato matsalolin da muka kwana a kansu jiya. To ayar da aka ja shine faɗin Allah ta'ala, wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Allah ta'ala ya ce wa kaifa yuhakkimunaka, ta ƙaƙa suke sanya ka hakaman bainahum ya Rasulallah alaika salatu wassalam, ta yaya suke sanya ka mai hukunci a tsakaninsu, su waɗannan Yahudawan suke yadda da hukuncinka, wa inda humut tauratu, alhalin ga attaura nan a wajensu, fiha hukumullahi, a cikin attauran akwai hukuncin Allah, suna ganinsa amma ba sa aiki da shi. Fakhruddin Razi ya ce wannan wato fuska ce ta mamaki wato daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wato ta yadda abun mamaki Yahudawa wai suke sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai hukunci a tsakaninsu, bayan sun san hukuncin da ya dace da wannan mas'alar da wannan ƙadiyar a cikin Attaura, suka ƙi karɓar wannan, suka bauɗe ga barin abin da suke ƙudurin cewa shine hukunci na gaskiya a wajensu zuwa abin da sun ƙudirce a ransu cewa wannan hukunci na ƙarya ne. Me yasa suka yi haka? Dan neman rangwame.
Na'am.
Saboda haka sai jahilcinsu ya bayyana da wannan mataki da suka ɗauka da kuma inadinsu.
Na'am.
Allah ya ce sun mai tawallauna min ba'di zalik, sannan kuma su bijire wa hukuncin da kai wanda ya dace da abin da yake cikin littafinsu bayan gaskiya ta bayyana gare su. To Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan Yahudawan nan laisu bi mu'minina, su ba mu'minai ba ne, domin littafin nasu kanshi wato Attaura kenan ba su ba da gaskiya da shi ba, sun bijira ga barinsa, sannan sun bijira ga hukuncin da kai musu wanda ya dace da abin da yake cikin Attaura ɗin.
Na'am.
Ima wato ya faɗa a cikin littafin At-Tashil ya ce wannan ilzami ne aka yi musu, cewar wanda duk ya saɓa wa littafin Allah ya musanya shi, to da'awarsa ta imani ƙarya ce.
Na'am. Na'am.
Da'awarsa ta imani ƙarya ce. Kada ka musanya abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa da son zuciyarka, yawwa, dan ya dace da abin da yake son ranka ne. Dan haka ne malamai wato aka hana yin tafsiri da ra'ayi.
Na'am.
An fahimta, yin tafsiri da ra'ayi saboda gujewa canja Muradin Allah Tabaraka wa ta'ala, abinda Allah yake nufi, gudun yi wa Allah ƙarya tabaraka wa ta'ala, da gudun buɗe ƙofa da za ta zama kowa yana shiga ya yi magana da san rai a cikin littafin Allah. So da haka sai aka toshe wannan ƙofar, illa wato 'yan dawabit da malamai suka sa dangane da at-tafsiru bin ra'ayi, sharuɗan da aka sa wa tafsiru bin ra'ayi ɗin, to sai in ya cika wannan sharuɗan bai ƙetare ba, to shikenan sai a yi amfani da shi. Misali, ana buga misalan tafsiru bin ra'ayi irin su tafsirin Jalalain, wanda kuma karɓaɓɓu ne, duniya ta karɓi abin, saboda galibi duk abin da suka fassara ɗin, in ka koma ummahatu kutubi tafsiri, to zaka je ka samu a nan suka cicciro zantuttuka ne na magabata, fassarori ne na hadisi, fassarori ne na wasu ayoyin, kamar yadda aka samu shi a ƙudubin nan babba, wato al'imamu Sawi, ya zo ya bibiyi tafsirin Jalalain ɗin, ya fitar da fuskokin yadda suka fassara, ya ƙoƙari yake fitar da shi daga wato hadisai da wasu ayoyin da kuma maganganun manya-manyan malamai na mazahib da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka hadarin wato yin magana da ra'ayi kenan ba tare da ilimi ba. Duk wanda ya saba wa littafin Allah, ya musanya littafin Allah, so ko yana da'awar imani, to da'awa ce ta ƙarya. Shi yasa kai tsaye Allah ya kore musu imani mutlaqan, wa ma ulaika bil mu'minina. Yawa, waɗannan kai tsaye ba mu'minai ba ne, ko da sun yi da'awar imanin ƙarya suke yi, da'awar su ta ƙarya ce. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Na'am.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Na'am.
فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Masha Allah. Wannan kafin wannan ayar, ita waccan mas'ala ta roƙo, ina so mu karanta hadisin mutum uku da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za su yi roƙo, wanda duk ba su ba ya ce haram suke ci. To a cikin mas'ala ta roƙo, wato masu gaskiya da masu ƙarya duk an haɗa an cakuɗa. Akwai wanda da gaske wato sun amsa wannan sharuɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na roƙo, ba shakka sun kai wannan haddin, ya kai su yi roƙo ɗin. Akwai wanda kuma gaskiya son zuciya ne. An fahimta? Son zuciya ne. To idan baka cikin waɗannan da aka lissafa a cikin hadisin nan, ka san kana yi, to ka san haram kake ci, kuma naman fuskar kama kake ci. Yawwa, za ka tashi ranar alƙiyama babu ƙwayan nama a fuskarka. Wallahu alamu, naman za a kwakwabe a yi mutum mummuna, ko ku a ana nufin baka da mutunci haka, ba muru'a, ba mutuntaka, za ka tashi a wulaƙancan, ba duk wanda ya ganka ya ga wulaƙantacce, ko ku a naman za a kwaikwaye a fuskar mutum ya tashi, wannan kuma duka wato fassarar za ta ɗauka. So haɗarin abin yana da haɗari. Kada ka yadda ka saba ma kanka da roƙo ba tare da ka cika sharuɗan roƙo ɗin ba. Na ba ta an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisin Qabisa, ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathati. Shi roƙo bai halatta ba sai ga ɗayan mutum uku. Rajulun tahammala hamalatan fahallat lahu almas'alatu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce mutumin da ya ɗau wani nauyi, ya ɗau wani nauyi, ya halatta yi roƙo, ya halatta yi roƙo har ya sami abin. To in ya samu sai ya kame.
An fahimta? Misali, a bashi ne tsakanin wane da wane, sai ci ya ɗauka zai biya. Rigima ce tsakanin wane, ya ce to kan wannan ake rigima, to shikenan insha Allah za mu. To wannan ya halatta ya ce wallahi kaga Alhaji wane, rigima ce ta wane ta wane kan kaza, amma dai nake so mu samu a har hada da Allah, wane ka kawo taimakon ka, wane kai ma ka kawo, wane kai ma ka kawo, wane kai ma ka kawo, a hada har a hada wannan a kashe wannan wutar. Wannan ya halatta. An fahimta?
Na'am.
Ya samu kuma sannan sai ya kame. Na biyu, rajulun asabatu ja'ihatu, mutumin da wato wani ibtila'i ya same shi, wata musiba, fajita malahu, wadda ta halakar da dukiyarsa gaba ɗaya, misali gobara, Allah ya tsare mu da shauran abubuwa irin waɗannan. So da haka ta tafiyar da komai nasa. To wannan fahallat lahul mas'alatu, shi ma ya halatta ya nemi taimako, ya yi roƙo, hatta yusiba qiwaman min Aisha, har sai ya samu abin da zai tsaya wa rayuwarsa da shi.
Na'am.
Sai ya samu aishu, kaga aishu, abin da dai za a tsaya wa rayuwar, a ci a sha, a tsaya, ba wai sai ya yi kuɗi ko sai ya dawo da jarinsa ko ya da a yusiba qiwaman min aishi, aw qala sidadan min aishi, abin da zai toshe buƙatu na rayuwa, ci da tsiraici, ya zama da gurin zama. Wa rajulin, na uku wanda ya halatta yayi roƙon za Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce na uku shine mutumin da asabatu faqatun, wato faƙa babu kenan, kaman ka ce a ce kinku, wato babu ga mutum, babu gaba ɗaya, hatta ya kula salasatun min zawil hija min qaumi, har 'yan unguwarsu ko 'yan garinsu mutum uku masu hankali su ce laqad asabat fulanan alfaqatu, kai wani fa yana cikin yanayi. Mutum uku su lura cewar wane yana cikin yanayi, to wannan faqad halat lahul mas'alatu, ya halatta ya roƙo shi ma har sai ya samu abin da zai toshe buƙatar rayuwarsa da shi, summa yumsiku, sannan ya kame. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam summa yumsika kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma siwa hunna min al mas'alati ya qabisatu suhutun ya akuluhu sahibuhu sutan, abin da ba wannan ba na roƙo, abin da ba ukun nan ba, to dukiyar haram ce mutum yake karɓa yake cinta a matsayin dukiyar haram. So da haka kada mutum ya yadda ya saba wa kansa da roƙo, wato ka fita ka yi sana'o'i wanda za ka kare mutuncin ka da mutuncin iyalinka.
Na'am.
Wani ya zo roƙo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko shine ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba ka da wani abu? Ce bai da komai. Ba ka da wani abu? Ya ce bai da komai. Ka dai tuna ka je ka duba. Ya ce sai dai wani bargo nasa ba ɗaya. Manzo Allah sai ce ya ɗauko shi, ya kawo bargon. Manzo Allah ya ce wa zai siye shi daga da abuna wannan, wa zai siya abun nan abuna? Wani ya ce zai siya dinari 1. Manzo Allah ya ce wanda ya fi haka ɗaya a ƙara.
Na'am.
Shikenan wani ya siya dinari 2. Manzo Allah ya ce na siyan ma ina? Ya ce gashi. Manzo Allah ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi su zo su je, aka siyi kota ta gatari, ko kota ake cewa ko, aka siyi ruwan gatarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa ita da hannunsa mai albarka, ya kafa ta, ya ce to ungo wannan, ka shiga daji ka je ka dinga sara bishiya, kana yi uce, kana shigowa, kana siyarwa, kana komawa, kana shiwa, kana koma. Kada in kanka sai bayan kwana 10 ne ko kwana yawa mako 2, kada in ganka sai bayan sati 2. Ya ce to ya tafi kuwa, ya dinga yo ice yana ka ana siyarwa, ana samun alheri, ana ka ana. Lokacin da ya dawo mako 2, ya dawo da kuɗi masu nauyi. Manzo Allah sai ce wannan ba shi ya fiye ma alheri da ka dinga zuwa kana roƙo ba. An fahimta?
Saboda haka babu alhairi cikin roƙo, muddin da hanyar da zaka bi ka kurɗa ka kurɗa ka samu ka ci ka sha, to ka bi ta in dai halal ce hanyar.
Gaskiya ne.
Babu ƙasƙanci a cikin sana'a.
Gaskiya.
Abin da yake ƙasƙanci shine shi roƙon ƙasƙanci ne. Ala ayyi halin, ko kana cikin mutum ukun da aka ce an halatta muku roƙon, to amma dai ka ji akwai ƙasƙanci ko? To sannan ɗaukan abin da ba naka ba, shi ma wannan ne ƙasƙanci ko? Ko ka je ka karɓi kuɗin mutane kuma ba da niyyar ka biya ba. An fahimta? Ka san shi ma bala'i ne ba ɗan kaɗan ba, talauci yake jawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, wanda duk ya karɓi rancen kuɗin mutane yana nufin ya biya, ya Allah ka biya mai. Shi yasa wallahi in dai bashi da niyyar ka biya ka karɓa, ka samu, sai dai ka ƙi biya kuma.
Gaskiya ne.
Sai dai bayan ka samu ka ƙi biya, amma in dai da niyyar ka biya ka karɓa, annabi ya riga ya gama addu'a kuma Allah ya amsa sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka samu abin da aka biya. Sai ce wanda kuma duk ya karɓa yana nufin ya halakarwa da mutane kuɗinsu ba da ni, to Allah ka halakar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi ma talauci yake jawo da halaka. So da haka abin da ya fi mutum duk abin da zai ko dako ne zai yi, je yi dako dan wato ya kare mutuncinsa da kuma na iyalinsa. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Saboda haka dukiyar haram ce yin roƙo ba tare da cika waɗannan sharuɗa ɗin ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce haƙiƙa mun saukar da attaura afsa Annabi Musa alaihi salam. A cikin attaura akwai shiriya, akwai haske, ma'ana akwai bayani warwara da haske wanda yake mai haskawa, wanda yake yaye duk wani rikici na hukunce-hukunce a cikin attaura, komai warware yake. Ya kuma bi annabiyuna allazina aslamu, a annabawa wannan da suka wato musulunta, ma'ana suka jawo ga hukuncin Allah, shine ma'ana aslamu.
Na'am.
Annabawa da suka jawo da hukuncin Allah, annabawan banu Isra'ila kenan, to suna yin hukunci da attaura. Lillazina hadu, suna yi, lamun ɗin nan sun ce majaziya ce, tana da ma'ana ala ne, suna yin hukunci da ita ai alal lazina hadu, absa waɗannan da suka zama Yahudawa, suna hukunci da attaura wato akan Yahudawa, ba sa fita daga cikin hukuncinta, kuma ba sa musanya ta, ba sa kuma canja ta. War rabbaniyuna, haka malamai rabbaniyai a cikinsu, wal ahbaru, da kuma malamai daga cikinsu da fuqaha'u, su ma duk suna yin hukunci da ita attaura, ba sa canja ta, ba sa musanya ta. Bimastufizu min kitabillahi, da sababin umarnin Allah da ya gare su na kiyaye littafinsa daga canjawa da tozartawa. Wa kanu alaihi shuhada, sun kasance masu kula a kansa don ka a canja ka a musanya. Fala takshawun nasa, Allah ta'ala ya ce ku malaman Yahudawa, kada ku ji tsoron mutane cikin bayyana abin da yake wajen ku na sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma jifa ga wanda ya yi zina. Wakshawun, bari dai ku ji tsoro na cikin ɓoye hakan. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kada ku musanya da ayoyina wato ɗan tamani kaɗan, ma'ana rabon duniya wanda yake mai ƙarewa na rashawa da za a ba ku dukiyar haram, da wata alfarma da za a ba ku, da wata ƴar kadara ta duniya wadda take ƙasƙantacciya a ba ku ita, ku rufe hukuncin Allah ku musanya shi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, Allah ta'ala ya ce wanda duk bai yi hukunci da shari'ar Allah ba, kowane ne shi, fa ulaika humul kafirun, wannan su ne ake cewa kafirai, wannan hakika sun kafirta. Imam Zamakhshari ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, mustahinan bihi, amma yana mai wulakantawa da shi, to wannan su ne kafirai, su ne azzalimai, su ne kuma a fasikai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta su da wato ƙetare iyaka a cikin kafircinsu yayin da suka wato suka yi wa ayoyin Allah izgili, suka yi wato wulaƙanta ayoyin Allah, suka kangare Suka yi hukunci da wani ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu Hayyan ya ce wannan ayar ko da zahirinta siyaƙinta yana nuna ana yin magana da Yahudawa ne, sai dai cewar ayar ta game cikin Yahudawa da waninsu. Duk ayar da ta zo cikin kafirai wadda ta jayu da gezatta, wato dukkan ayar ta gangaro cikin kafirai amma kuma ta jayu da gezatta, wato masu saƙo na muminai. A cikin ayar wannan shine abin da wato Asawi, Imamu Sabuni ya zaɓo a cikin tafsirai da ya duba kamar guda 40 da yake amfani da su wajen haɗa tafsirin. To Al-Qurtubi da ya zo tafsirin ayar hudan wa nur sai ce bayanun wa diya'un, akwai bayani, akwai haske, wa ta'arifun, sannan akwai sanarwa. Sanar da mi? Anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam haqqun. A cikin Attaura akwai bayani, akwai shiryatarwa, akwai haskakawa, akwai nuna cewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Akwai sifarsa, akwai ayoyi da Allah ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, wanda Imam Bukhari ya kawo wasu ko ya ayyuha annabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytuka almutawakkila laysa bifazzin wala ghalidhin wala sakhabin fil aswaqi. Ko wannan aya ce cikin Attaura Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin hidaba, yake yin zance da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki. Su Yahudawa sun san da haka, sai sa kaji Allah ta'ala yana faɗa cewar allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda muka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴayensu. Duk wata sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an faɗe ta a cikin Attaura, ta yadda Attaura bata bar musu wata gaba ta rikicin da in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana za su kasa gane shi ba. To da haka shine nan Allah ke faɗa cewa mun saukar da Attaura, cikin ta akwai hudan wa nur, wanda annabiyuna alladhina aslamu suke yin hukunci da ita. Akwai malaman da suka ce abin nufi nan annabiyuna duka sunan Annabi Muhammad yake ne Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, saboda wato shine ya cika kamala a muƙami na annabta. Shi yasa sai ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, a wani guri ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya kira shi da alu da lanjaye, saboda ya cika wato duk wasu mustahaqqat, abubuwa da suke na wanda suka cancanta a same su a annabi, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cika su full. Shi yasa nan ya ce yaqubi annabiyuna alladhina aslamu, ya ce almuradu bin nabiyina sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa abbara anhu bi lafzil jami'. Abin nufi Annabi Muhammadu ake nufi sallallahu alaihi wasallam, dan girmama shi sai Allah ya yi jam'i, amma shi kadai ake nufi alaihi salatu wassalam. Saboda haka wasu kuma suka ce dukkan wanda aka aiko bayan Annabi Musa, saboda ai duk annabawan da suka zo bayan Annabi Musa da Attaura suke aiki, Attaura da ita suke aiki, ba sa fita daga cikin Attaura. Saboda haka har sai lokacin da Annabi Isa ya zo ko sannan kuma aka kawo Injila. Amma duk annabawan nan da suka baya baya, su Annabi Sulaimanu, su Annabi Dawuda, duk Attaura ce da ita ake aiki. Su Annabi Yusuf ko duk da Attaura ake aiki, da littafin Annabi Musa, sai da Annabi Isa ya zo sannan aka kawo kuma Injila. Yawwa, da haka duk wanda aka aiko bayan Annabi Musa ya tsaya da yin aiki da Attaura. Sadaqu bit taurati min ladun Musa ila zamani Isa alayhi salam, wa bainahuma alfu nabiyyin. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa kuma akwai annabi 1000. Wai wasu kuma suka ce ma annabi 4000 aka yi.
Wa yuqalu akthar min zalik, wasu sun ce ma adadin annabawan ya fi haka, kuma dukkaninsu da Attaura suke hukunci. Ma'anar aslamu ai khada'u wa qadu li amri llahi fi ma bu'isu, sun kuya sun miƙa wuya ga umarnin Allah cikin abin da aka aiko su da shi, Allah tabaraka alaihimus salam. Saboda haka shine nan ar-rabbaniyun, a ce ar-rabbaniyun su ne al-ulama al-hukama.
Na'am.
Yawa malamai ko masu hikima.
Na'am.
Malamai masu hikima su ne wato ar-rabbaniyun. Su ka al-ahbar su ne fuqaha. An bayyanta. Yawa wato akwai malami da yake da ilimi na fiqh, ko ka ce ilimin shari'a, yana da wannan ilimin na shari'a, sannan kuma yana da ilimi na maqamul ihsani wanda ake ce ma ilimin ma'ariba. To wannan shine hikima. An fahimta?
Na'am.
Yawa wannan ilimin shine hikima. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Ko a kamar shi yasa kaga an kira littafin Ibnu Ata'illahi da hikam.
Na'am.
Ai hikimomi ne a ciki.
Na'am.
Yawa duk wani zance da yake cikin na Ibnu Ata'illahi ɗaya bayan ɗaya duk hikimomi ne, hikimomi ne, hikimomi ne. Har malamai suna cewa da bayan Qur'ani akwai wani karatu da za a yi sallah da shi, to da an yi da hikamu.
Subhanallah.
Saboda tsabar hasken da yake cikin zantukan Malam Ibnu Ata'illahi Sakandari. To arrabbaniyu wato malami wanda yake wato yake yin tarbiyyar mutane.
Na'am.
Ita kuma tarbiyyar mutane ba za ta taɓa tabbatuwa ba, ba za ka taɓa jan mutane zuwa abu ba kai ma sai ka yi ta haƙoƙi akan abin.
Gaskiya ne.
An fahimta? Man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu minha haduru, wanda duk ya tahaqquqi da wani hali, to wanda duk ya abuce shi sai kaga ya samu rabo daga wannan halin. An fahimta?
Na'am.
Idan waliyi yana da wata sifa, misali mu ɗau sifa ta haƙuri, in dai ya yi tahaqquqi da sifar haƙuri, to almajiransa sai ka gansu sun ɗau ɗabi'ar. Wannan ƙa'ida ne. In kaga kai jagora ne na addini, kana jagorancin mutane a addini, kuma duk abin da kake sa mutanenka su yi ko almajiranka su yi ba sa yi, to kai ma ba ka yin abin. An fahimta? Ba ka yi. Sau da haka zancen da zai fito daga bakinka, iya bakinka, daga wuyanka kawai yake fitowa, ba daga zuciya ba. To shi ma iyakarsa kunnensa ya shiga nan ya fita ta nan. An fahimta? Amma in daga zuciyarka yake fitowa zancen da kake faɗa, to shi ma zai dinga shiga zuciyarsu. A hankali a hankali zaka ga kana sauya mutum. Abotarka da yake a matsayinka na mutumin Allah, kana jansa zuwa ga Allah, zai ga kana yana sauyawa daga miyagun ɗabi'unsa yana komawa kyawawan ɗabi'u, ba tare da kai ne kawai abotarka kawai yayi, saboda yana ganin ta ɗibiƙi practice. Abu kaza da ya zo ma mai kai, sai ya ga yadda kai, da ya ga yadda kai, kai ma sai ya zo maka sai ya ce ma ya haƙuri. Kai ma ka ga an taɓa yi ma abin da ya fi wanda kai aka yi maka, ya haƙura. To kai ma ya aka yi maka sai ya ce ma ya haƙuri, ya ga ka yadda, saboda shi ma yana haƙurin. Amma malami ya zo yana cewa wai ba yi da haƙuri, wai yana gaya almajiransa cewa ai ku ne kaza, ku ne mahaukata, duk wanda ya zage ni ku zagar, kai ku ne shashashu aka raina ku, duk wanda ya zage ni ku zagar, ni ba duk ba shegen da ya isa ya mun sai na keta shi kowa ya shi. To yanzu aka zo Riyadu Sali na aka zo babu saboda kuma ka biya almajiranka ne, ka ce kai ma wallahi ba wanda duk wanda ya ma kanka rai kai mai na kiyashi. To yanzu an zo karatun babu saburi, to yanzu me aka gaya almajiran kenan? An fahimta? To da aka rabbani aka ce wasu suka ce su ne wanda suke tarbiyyantar almajirai da ƙananan ilimai ƙabla kibari ha kuma.
Na'am.
Ƙananan ilimai kafin a zo a tadda manyan, irin manhajin da magabatanmu na nan ƙasar suke yi kafin 'yan ba na iya su zo su hargitsa mana tsari, komai ya lalace.
Na'am.
Eh, sai addu'a. Yadda tsarin da ake yi ɗin nan, wato littattafai su ƙawa'idi ɗin nan ake faruwa galibi na zo sallar asuba, in na muka zo za a yi Allahumma inna nasta'inuka, sai na tuno ce, oh, kaga manhaji na magabatanmu.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Sai aka sa ta wai in za a buɗe makaranta da daddare sai ake koya Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka. So ka riga ka gama haddace ta, shikenan a waƙe in ka zo sallar asuba an koya maka, shikenan sai ka yi. Da yawa asuban nan ba su iya ta ba, in baka je makarantar dare ba da wahala ka ji mutum ya iya ta, sai dai shiru bai san me ake cewa ba.
Ƙwarai.
Na'am.
Amaliyan in aka zo addu'ar wazifa, Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un, haka sai in tuno, oh, kaga haka aka dinga koya mana a makarantar allo, ashe akwai wani guri da ake so a dinga biya ta, inda in an baka ka je ka haddace kai kadai baka da lokaci ko kuma hadda za ta yi ma wuya. Amma yau da gobe haka asma'ullahi husna man ahsaha ashe da kalal janna ne.
Ƙwarai.
Mm.
Malam ake tarbiyyar mutane akan ƙananan ilimai kafin a tadda manya.
Gaskiya.
Duk mutanen nan aka zo aka hargitsa, aka zo aka ce ba a iya ba. Yau gashi karatun ana yi, amma kuma fasadi kullum sai ƙara ba haske, kullum fasadi sai ƙara bayyana yake, saboda ba aiki da ilimin.
Ba haske.
Kawai ilimin ake so a yi, kawai a yi ado da shi, a ce an iya kaza, ana da kaza, ana da kaza, ana da kwali kaza, ana da waye, shikenan kawai. Duk an rikita tsarin magabata wanda suka ɗora ake yin in ake abu dan zatin Allah, ake koya wa mutane abin da ya dace su koya a marhalar matakin shekarunsu, me ya kamata su sani. Magabatan nan sun kiyaye, sun tsara manhaji irin wanda ya dace da tarbiyya. Duk aka zo aka tsara. Yanzu kuma waɗanda suke tsallaken ake ba fitukar, sai an zo mas'alar rafkanwa a sallah, billahi lazi zaka sha hargitsi. Wanda kake tsammanin ai sun je sun yi digiri, sun yi Islamic studies, sun yi waye, wallahi tallahi sai an zo wani abun da a ƙawa'idi an mana abubuwan da ba a babun sahawul lazi la sujuda fi, babu sahawul lazi la sujuda fi.
Mm.
Akwai rabkan wanda ba a yi mata sujada, an lissafo malam. Amma ya kaga mutum ya zo kawai ya rabko sujada wai saboda ya yi wani abu wanda kuma ba a yi. Misali yanzu irin zama a raka'a ta uku, in za ka tashi sai ka zata raka'a ta huɗu ce, sai ka zauna, sai aka tunatar da kai sai ka miƙe, ba sujada.
Ba su.
Mai ahalari ma ya kawo. Amma wallahi da yawa mutane sujada suke, da yawa mutane sujada suke. In an yi wannan ya kaga mutum sai ya tafi sujada nan da me yasa ba a sujada wannan? Saboda ai dama akwai jalsatul istiraha, Malikawa ne ba su riko da ita ba. Jalsatul istiraha wadda an rawaita hadisai kuma ga ta nan ta fito cikin salatu tasbih, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a raka'a ta ɗaya da raka'a ta uku yakan dan zauna sannan ya miƙe. Malikawa suna da maganganun su dangane da hadisin Imam Malik. Na farko ya ga bai ga mutanen Madina suna yi ba.
Na'am.
To shi kuma yana ganin wannan mutanen nan na Madina a gun sahabbai ba suka ga sallan nan.
Gaskiya ne.
Tazaran mu ba irin shekara 500 ba ne balle a ce abubuwa sun canja. Waɗannan da ɗumi-ɗumin sallan nan suka karɓe ta gun sahabbai. In ana yi to za a ga wani a cikin mutanen Madina yana yi. To tunda shi yasa shi ma Maliku amalu ahlil Madina yake gabatar da shi kan khabarul ahad.
Gaskiya ne.
Da saboda mai ai waɗannan tabi'ai ne a gun sahabbai suka ga sallar, su kuma sahabbai suka ganta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba a yi nisa ba har da za a ce abubuwa sun fara canja. Da haka tunda bai ga mutanen Madina suna yi ba shikenan. Wala Allah kuma suka ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ne bayan ya haura wasu shekaru. Duk suka kawo wannan bayanin, an fahimta. To ala ayyi halin dai shi wannan jalasul Isra din tunda akwai shi a shashin riwayoyi, to ya sarayar da sujuda ta sahawa a nan.
Na'am.
In ka zauna aka tunatar da kai ka miƙe, babu sujadar rabkanwa, ba komai a ciki.
To duk wannan a ƙananan littattafai da ake ganin su ƙanana amma manya ne. Masail ɗin da suke cikin fakkin su za a yanzu nan Khalifa Shek Abubakar Maɗatai ai ya ɗau Ashimawi ya yi fakkinsa. A duba a ga matsalolin da ya fitar a cikin Ashimawi malam. Ce Ashimawi dai namu shine yake kunshe da wannan matsalolin, shine yake kunshe da su. Littafi mai feji kusan 400 ko 300 ya yi a kan Ashimawi ya fitar da masail ɗin da suke cikin Ashimawi. Sai kaga matsalar azumi wanda mai Ashimawi ya fitar da karatun azumi da matsalolin da ya zuba a azumi. Littafin Ashimawi da ake rainawa, wanda matsalolin da yawa wanda bai karanta su ba kuma bai zai san su ba, da aka raina aka ce ba iya ba ga wanda to arrabbaniyuna aka ce wanda suke tarbiyyar mutane akan sigharul ilmi qabla kibariha, ƙananan ilimi kafin a manyan su. Kuma hibru ɗin nan jam'u ahbar ɗin nan jam'u hibr ne, aka ce humul fuqaha, su ne wato fuqaha. Shi ilimi ba shine manufa gaya ba, wato gaya shine aiki da ilimi a samu kuma ikhlasi. So in ba wannan ko me zaka ta gaya mutane kamar washin wuka gaban doki ne. Amma da ɗabi'ar da ka sifantu da ita mai kyau, to in dai mutum zai aboce ka a matsayin kai jagoransa ne na addini, ba za ku rabu ba, shi ma sai ya ɗau wannan ɗabi'ar. Wannan ƙa'ida ne. In ƙiyamun laili ne kake yi ba ka bacci, to in ka dinga gaya almajiran gaba da ƙiyamun laili duk sai sun ɗauka. In asuba ce ba ka makara, in ka dinga gaya wa almajiran ka faɗan asuba asuba asuba, wallahi duk sai ta zai musu jiki. Ba almajiranka ba, wanda suka rabu da almajiranka ma su ma ta zai musu jiki. Wannan mujarrabi ne. Shi yasa wani lokacin idan kangarewa ɗa ne kaya kangare, ka haɗa shi da mutumin kirki, ka haɗa shi da mutumin yanzu nan za a juya maka shi ba tare da ya ko rubutu ba zai bashi ba. In dai zai abuce wallahi ba zai bashi rubutu ba. In dai zai zauna da shi din ya abuce shi, wallahi sai ya daina. Wannan haka yake, abotar mutanen kirki, abotar mutanen kirki, zama da mutanen Allah. To shine masufi zumin kitabillahi ay istawda'u ko istawda'u min ilmi, abin da aka ba su ajiyar sana na ilimin sa, kamar yadda muka faɗa. To a nan wannan ayar fa da ita fa aka yi Boko Haram, wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun nan da duk wani dan Boko Haram da ya kashe wani musulmi da wannan ayar ya dogara. Shi a gunsa shi dan Boko Haram, wato mu ɗin musulmi da muka yadda mu zauna a ƙarƙashin dokar constitution, to muwa duk kafirai ne. Don haka sai an gama da mu ma kafin a fuskanci na gaba su waɗancan ɗin. Shine da'awar Boko Haram akan haka ta ginu da wannan ayar. Allah ya ce wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ya ce man to fa ulaika humul kafirun, wannan kafirai ne. Da haka kai ne kake tunanin wai dan Boko Haram yana ganin wai musulmi yake kashewa in ya zo masallacin Juma'a ta da baba, kai ne kake tunanin wai shi musulmi yake kashewa. Shi a tunaninsa murtaddai ne, musulmi ne da suka yi ridda saboda me? Sun zauna a ƙasar da ake yin hukunci da constitution, ba su yi fito na fito da shugabannin da suka farlanta constitution dole a aje shi a aiki da littafin Allah ba. Da haka a gunmu da mu da gunsu da mu da shugabannin duk mun kafirta, jininmu ya halatta. Akan haka da awon Boko Haram ta gini. An fahimta? Saboda Najeriya ana aiki da constitution. To kaga illar ɗaukan wato yadda dai shi Imam Sawi din ya faɗa cewa ko innal wuqufa ala zawahir ko min nususil kitabi was sunnati ko babun min abwabil kufri, ko wani zance mai kama da wannan, ya ce tsayawa akan doran zahiri na nassin Alqur'ani da hadisi. Akwai wasu nassoshi na Alqur'ani da hadisi wanda in ka tsaya akan doran zahirinsu to ƙofa ce daga ƙofar kafirci, zaka iya wada kafirci ka zama kafiri. To yanzu wannan garin su kafirta musu, waye suka kafirta? Garin ku kafirta musulmi saboda rashin sanin me fassarata. Shi yasa ka ji a nan Da ya ce wa mallam ya kun bi ma anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, sai shi Zamakhshari, Jarullah kenan ko, sai ce wa mallam ya kun bi ma anzalallahu, sai ce mustahinan bihi fa ulaika humul kafiruna. Mustahinan bihi, wanda yayi hukunci da abin da ba Allah ya sauka ba, yana mai wulaƙanta hukuncin Allah, kaji ko? To wannan shine yake kafiri. Shi yasa can da bai alar ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa mi kafirun ko? Wanda ya salla ba tare da alwala ba da gangan, to wannan kafiri ne, wal iyazu billah ko? Da Shehu Jiliya Alfuti ya zo a cikin Hallul Masail, da ya zo kan wannan gabar sai ya ce yana mai musun wajabcinta. An fahimta? Da ya sallar ba da alwala ba, aka ce me yasa baka, ya ce ai ba wajibi ba ce alwalar. To nan kafiri ne saboda ya ƙaryata Ƙur'ani. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Amma sai ya zamana yayi sallar ba da alwala ba, yana itiqadin wajabcinta, to wannan ba kafiri ba ne. An fahimta? Sai dai ya zama mai sabo. Saboda ita wannan kalmar ta kafirci fa sai fa ta doki la ilaha illallah take zama, sai fa ya zama na an nemi la ilaha illallah a mutum sannan fa take tabbata. Amma inda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to akan yi shayi, akan yi taka tsantsan wajen jiban mutum da ita. Yanzu wannan kaga ayar da suka fassara ta a zahirinta kawai suka kama kai, Allah kaɗai ya san adadin jinin da suka zubar mutanen nan. Akan me? Akan rashin fahimtar zancen Allah. Saboda me? Saboda an ɗauke shi da ka mujarradin larabci aka je aka yi a jami'atul islamiyya can a can Saudiya. An fahimta? Ba za mu ce a Madina ba, a can Saudiya. A can aka je aka yo Islamic studies da waye da waye, haka karatu tsagaga, ba albarka, ba ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba girman malamai, haka aka yo shi karatun nan aka taho. To shi yasa aka zo ake wa ayoyin Allah fassara ba yadda Allah ya ajiye su ba, yadda Allah ya saukar da su ba. Suka ɗauka, suka ɗau lamari da zafi, fadallu wa adallu, suka ɓata, suka ɓatar, suka salwantar da rayukan bayin Allah akan abin da ga ba yadda suka fassara ayar ba haka take nufi ba. An fahimta? Babu shakka idan musulmi sun samu dama, suna da dama, suna da ƙudura, to ba za su wato kaucewa hukuncin Allah ba tabaraka wa ta'ala izuwa wani hukunci. An fahimta? Ƙasanmu da aka zo aka tsara ta, maimakon a haɗe mu da Nijar ko su ne muke da kamanceceniya da su, yare da waye da al'adu, shashin al'adu da addini ya haɗa mu, sai ba a haɗa mu ba, sai aka haɗa mu da ƙabilu wanda ba mu da alaƙa da su ko ta yanki ko ban taɓa zuwa kudu ba, amma dai ko yankin kaje wanda suka ji za su gaya maka ba irin ƙasarmu da irin abubuwansu ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka su suna can tudu ko mu ne muke gangare ko. To sai aka ce da su za a haɗa mu. Su ɗin nan wato lokacin da ake so a haɗa mu da su ba su da faƙafa ta komi. A daidai lokacin da ake so a haɗa mu da su, mu muna da tsarin sarakuna ba, muna da addini, muna da tufafi, muna da sana'unmu, muna da hukunce-hukuncenmu na ilimi da aka rubuta littattafai tuni. Su Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu da Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Muhammadu Bello tuni sun yi rubuce-rubuce da almajiransu na dokoki na musulunci an ajiye, wanda suka sarakunan da suka nannaɗa malamai ne, sun yi rubuce-rubuce akan fiƙihun malikiya da shauran matsaloli duka an ajiye. A daidai wannan lokacin da aka zo aka so za a haɗa mu da mutanen da suke jahilai, tasuduhumul fauda, ba su da shugabanci, Tufa wannan ba su da ita, ba su da wata wayewa, sai aka ce wai ƙasa ɗaya wai al'umma ɗaya. Kai gaji ƙarya. Aka zo aka haɗa mu da su don me? Don saboda a ci galaba a kanmu. Sai a zo a ce to ai yanzu aka ɗau hukuncin musulmi aka farlanta wa ƙasa gaba ɗaya, su ba a yi musu adalci ba, kamar yadda su ma aka ɗau nasu aka hukunta muku ba a yi kaza. Saboda haka sai aka ce to kawai sai a samar da wani doka daban wadda ba tamu ba ba tasu ba, shikenan. Haka aka yi mana. Kuma muka samu shugabanni ragwage da yawansu daga ciki, ragwage wanda suka zama aka tafi a haka al'amura suka tafi, raunin ya kai rauni ta yanda zaburar ya zama da ta gagara. To shikenan, a babin larura muke zaune a wannan tsarin. Duk da yunkuri da aka yi na samar da kotuna na shari'ar musulunci, ga sunan an samar, amma dai su ma a wulaƙance. Menene a wulaƙance? Kotun shari'a za ta yi hukunci a ce a tafi majistiri. Kaga a musulunci ba wata kotu mu da ta wuce ta shari'a, ba wata sama da ta Allah. To kuma an ce ga majistiri ita kuma a sama da ta, kaga wannan kusan gwandama ba yi ba. An fahimta, saboda akwai wulaƙanta addini a cikin haka. To amma yanayi ne ya bayu zuwa haka, sai larura ita kuma takan shalatta shashin mahazurat ko. To da haka sai ake zaune a haka zuwa lokacin da Allah zai yi lamarinsa. Yawwa, zuwa lokacin da Allah zai yi lamarinsa, in Allah ya so tabaraka wa ta'ala zai samar da wani lamari wanda zai kawo canji daga wajensa. An fahimta? Amma yunkuri, in za ku yunkuri ku canji, sai ya zamo fitinar da za ta haifar gwanda ba ku yunkurin ba. An fahimta? Yanzu wannan yunkurin da suka yi bai haifar banda bala'i da musiba, sannan kuma abin da suke so su canza din bai canji ba, kuma an salwantar da rayuka. An fahimta? Ta kuma shari'a kiyaye rai yana daga cikin maqasid nata. Ta haka fahimtar da suka yi wa ayar sai ya zama da ba su fahimce ta daidai ba, sai ba da haka suka je suka yi ta kashe bayan Allah akan wannan fahimtar. So da haka sai mu kwana nan ko sai mu tashi wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi, zai ci gaba da hukuncin da yake cikin ita at-taura din. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Ai akwai wani aibi, wannan wata ce ta inda na tsaya da nazarin. Yau gashi nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau. Yau daren nawa ne?
Daren bakwai.
Sallah ta daren yau raka'a shida, sallama uku. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, Qul ya ayyuhal kafiruna bakwai, Qul huwallahu ahadun bakwai. Idan an idar za a karanta ya muta'ali 100. Sallah raka'a shida, sallama uku. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, Qul ya ayyuhal kafiruna bakwai, Qul huwallahu ahadun bakwai. Idan an idar za a karanta ya muta'ali 100. Allah ya datar da mu. Salam.